Kawai mu ɗauke shi gaibu ne.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na littafin Guzurin Amarya na ɗaya. Tare da ni Siyama Umar, wanda muka saba kawo muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Annuri TV3. Yanzu za mu yi magana akan yadda mace ya kamata ta kula da mijinta.
Kai jarumi ne, dole ne maka tambari. Ya zana barka, tunda so asalinmu ne.
Mace mai kula ba ta wasa da al'amuran da suka shafi mai gidanta. Kowane lokaci tana kula da halin da yake ciki, shin mai yake buƙata, halin farin ciki yake ko na damuwa, ko taimako yake buƙata, ko kuwa tausayawa. Duk abin da ta fahimta, to nan kuma sai ta yi ɗamara wajen ganin ta sama masa mafita akan kowane irin hali yake. Kulawa tare da yi wa miji hidima ba ƙaramin al'amari ba ne da ke dawwamar da zaman aure bisa amincewar mai duka. Idan kika ga mai gidanki ya shiga damuwa, ki nuna kin fi shi damuwa wajen yin amfani da kalmomi da za su sa zuciyar shi ta nutsu. Za ki iya cewa, idan na ganka cikin damuwa ko ɓacin rai, ji nake tamkar duniya za ta faɗo ta danne ni, saboda tsabar tashin hankalin da nake shiga. Ba zan taɓa samun nutsuwa ba har sai na ganka cikin farin ciki. Ina son ka, angona.
Dole na yi rawa gaban ka ne rangwaɗa. Soyayyar mu Allahu Rabbi ne ya haɗa. Mun riƙe gaskiya mun wucewa mai yin raɗa. Mai kawo zigar farraka mu yayi ɗan wuya.
Haka dai zaki ta ƙoƙari ta kowane ɓangare ganin ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan yana cikin farin ciki, ki tabbatar baki ɓata masa rai ba. Idan kuwa hali ne na tausayi, nan ma ki nuna kina tare da shi. Irin waɗannan al'amura su ke jawowa ki zama sarauniya. Duk lokacin da ya kasance kin yi tafiya, gida baya saituwa har sai kin dawo. Kuma kar ki manta, ba a banza kike yi ba. Kina da lada a wurin Allah, sannan za ki samu girma da ɗaukaka a wurin angonki, domin shi aure ibada ne kuma sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa fiyayyen halitta, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa ɗayan ku ya duba da wa zai yi abota. Saboda haka tun farko ma ki san wane irin miji zaki aura, domin zama ne na har abada. Yadda duk kika yi ƙoƙarin kyautata masa, haka shi ma zai yi, amma idan kin bi umarninsa na zaɓen nagari.
Kai jarumi ne, dole ne maka tambari. Ya zana barka, tunda so asalinmu ne.
Duka-duka a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Tare da ni Siyama Umar.
Idan za na kwanta, hoton kashe ne a zuciya. In ba ka kusa na, hakika zan zama rainiya. Ka zama haske da ke wakiltar